Bismillahirrahmanirrahim, daga Allah ne, kashi na 50. Humaira zaune nake a babban falon gidan da ke da sunan mallaki na, zaune nake kan kujera mai cin mutum uku. Hannuna riƙe da wani strip wanda shine aikin da zan fara cikin satin nan. Bana wasa da aikina, ina zama na karanta aiki da duk aka ban yadda dukka aikin da aka ban yadda ya kamata. Bayan na gama na ta rehearsing har ranar aiki. Mai min aiki ce ta shigo falon da nake zaune, hannunta riƙe da ƙaramar yarinya. Ganin idonta biyu ya sa na miƙa mata hannu tare da ajiye takardar hannuna. Da hanzari ta faɗo jikina tana wasa. Fuska kwance da fara'a mara misaltuwa nake mata wasa tare da kiran sunanta da "Baby Beauty, ya kike? Fatan kin tashi lafiya." Cikin barkwanci ta amsa min, inda ita ma yarinyar take tsokana ta. Tana wasa da zoben da ke hannuna. Mamanta ce ta katse mana wasan da faɗin, "Anti, me za a dafa miki?" Kallonta na yi kan na ce, "Wallahi Maman Beauty, bana son cin komai. Kwana biyu damuwa ta yi min yawa, sam babu lissafin cin abinci a tare da ni." Murmushi ta yi kan ta ce, "Haba anti, damuwa sai ta hana ki cin abinci kuma? Kin manta wacce kika shiga a baya ma balle wannan?" Jin maganar da ta yi ya sa ni tsaida tunanina a kanta, don tun bana lura har na dawo ina fahimtar sau tari Maman Beauty tana yawan suɓutar zance a gabana, to kawai sai na sa a raina yawan surutu ne na mutanen ƙauye. Amma yau sai na tsinci kaina da tambayar ta, "Wace damuwa na shiga a baya da har kike tunanin ta fi wacce nake ciki a yanzu?" Yadda na kafe ta da ido ya sa na lura da cewa gabanta ya faɗi. Nan da nan ta rikice, bakinta ya hau rawar faɗin, "Ban, ban, ban, ba, ban sani ba." Murmushi na yi ina sake ƙare mata kallo sama da ƙasa. Sama da shekara 6 muke tare da ita. Na saki jiki da ita ne ya ce na koka tana da muguwar natsuwa. Ga ta da amana, don wani lokacin da gangan nake ajiye abu na nuna na manta da shi, amma ba za ta taɓa ɗauka ba. Haka zan bar mata gida ko ina a buɗe na tafi aiki wani garin, amma haka zan dawo na tarar da komai a killace. Haka zalika ranar da na amince zan ɗauke ta aiki, rungume ni ta yi a jikinta ta yi ta kuka. Daga ita har ƙaramar yarinyarta. Na lura da yacce suke bala'in ƙaunata. Kwanakin nan da nake alamun rashin lafiya, ina lura da yacce take shiga damuwa. Kulawa take bani wacce ta fi ƙarfin ta kuɗinta da nake bata. Na daɗe ina nazarinta kan na tsinci bakina da tambayar sunanta. "Meye sunan Maman Beauty?" Cikin rashin zato na ga hawaye na tsare a fuskarta har sai da na ƙara mata tambayar, bakina na rawa. "Sunana Farha Sista Albarku." Sam bayan sunanta ban ƙara fuskantar wani abu ba a cikin abin da ta faɗa min. Cikin rashin nutsuwa na ce, "To me ya sa ki kuka kan kawai na tambayi sunanki?" Baki na rawa ta ce, "Kawai na tuna da wasu ‘yan uwana da na rasa a baya ne, Bilal, Sauma da kuma Farha." Sai kuma jinta ta yi shiru ya sa na ce, "Sai kuma wa?" Kuka ta ce sosai da ƙarfi ta iya faɗin, "Aishatul Humaira, wacce ta zama tauraruwar mu, wacce ni Farha kowane irin hali na shiga a rayuwata ba zan taɓa kasa shaida fuskarta ba. Muryarta da kamanninta ƙwaƙwalwata ta daɗe da haddace su. Ba zan taɓa manta Sista Albarku ba." Ta ƙarashe maganar tana ƙara shafewa da kuka. Aishatul Humaira kusan shine sunan da duniya take kirana da shi. Don tun sanda na shiga industry sunan Indo ya koma Humaira. Ban kuma san mai yasa ba. Na fi jin daɗin Aishatul Humaira, ban sani ba ko don ya fi daɗi ne oho, amma jin sunan da Farha ta kira nata da kuma wanda ta ambata ciki har da sunan Aishatul Humaira, sai na ji wani abu ya zirgawa jikina from head to toe. Tamkar an ɗaure jikina da manya-manyan igiyoyi haka na ji a sanda ta kira sunayen.
Murmushi ta yi tare da sauke ajiyar zuciya, idanunta kwaf da ƙwalla. Kina nufin kina da ‘'yar uwa mai sunana? Kai kawai ta iya gaɗa min tamkar ƙadangare. Cike da damuwa na ce, Allah sarki, ina ma ni ce ke da har kika iya tunawa da ‘'yan uwanki. Ni kuma kullum burina wata rana wannan dosar ƙwaƙwalwar tawa ta tuna da ko da sunan maƙiyin da suka jin lalurar da ta same ni ne, amma na gaza. Ban yi zato ba na ji na rushe da kuka tamkar ƙaramar yarinya. Cikin kuka cikin sambatu nake faɗin, na manta kaina ma balle wanda suka shafe ni. Farha, ina ma ni ce ke, ina ma za a iya dawo min da tunanina da zan iya tuna ko da mutum ɗaya ne da ya shafi rayuwata ta baya. Wallahi da sai na bayar da duk abin da na mallaka, ciki har da suturar da ke jikina. Maman Beauty, ban san wace ce ni ba. Tsawon lokaci na ɗauka ina jiran dawowa ta hayyacina, amma na kasa. Na yi kukan har na gaji, yanzu ma na zuciya ne ya fito fili. An ce Allah yana amsa addu'ar bayan shi, Maman Beauty, ban san ni yaushe zai amsa tawa ba. Ban sani ba kuma ko kan ina ‘yar fim ce ya sa Allah har yanzu bai amsa kirana ba. Daga ni har Farha kuka muke irin mai fitowa daga can ƙasan zuciya. Cikin kuka na ci gaba da faɗin, ya Allah, duk da ina ‘yar fim, ina ‘yar rawa, ‘yar waƙa, amma Ubangiji kai shaida ne ina jin tsoronka. Abubuwa da dama na haramta wa kaina aikata su ba don jin tsoron abokin halitta ba, sai don jin tsoron Ubangijin Allah na. Ɗau lokaci mai tsayi ina kiranka, amma Ubangiji Humaira har yau bata amsa ba. Zafin da nake ji a zuciyata ya yi tasiri wajen zafafa rayuwata. Da yawan mutane ke cewa suke ni masifaffiya ce, sam bani da haƙuri. Ya Allah, ba dan ni ba, ka sanyaya wannan zafin da ke fitowa daga can ƙasan zuciyata. Kuka na ci ya ci ƙarfina, shi ya tilasta min yin shiru. Duk yadda na kai ga son danne damuwata a gaban mutane, yau an kai matakin da na gaza, sai barin zance nake a gaban wacce a iya tunanina bani da alaƙa da ita. Yadda na sa damuwa a raina ya ja min silar da har Ubangijina nake tuhuma. Da gaske na ɗau lokaci mai tsayi ina jiran tallafinsa, to amma duk da haka ai bai kamata na yi tuhuma ga sarkin da duk abin da ya tsara ya kuma zarce shi ne daidai ba. Ubangiji nake roƙo da ya yafe mana zunubanmu na fili da na ɓoye, ya ba mu ikon cinye jarabawar komai girmanta. Ya Allah, ka yafe mana ka yafe ma bayinka da zafin yanayi ke sa su tuhumarka. Sun shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai, kuma kai kaɗai ka kaɗaita a kan al'arshinka. Baka haifa ba kuma sannan ba a haife ka ba, baka da abokin tarayya a mahallinka. Dukkanin godiya taka ce, yabo naka ne. Muna gode maka, muna yaba maka, muna kuma sake fawwala lamuranmu zuwa gare ka, Sarki Allah. Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu ya Hayyu ya Qayyumu ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Allah, albarkacin soyayya da ƙauna da kuma amanar da ke tsakaninka da annabin da baya da wata halittar da ta kai tashi, da baka da wani halittar da ta kai tashi, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye wa kafatanin musulman da suka sallama al'amuransu gare ka da nusar da yawansu suna tawassali da siffofinka. Ya Allah, ka tsarkaka rayuwarmu ta inda zato bai taɓa zata ba, sannan ka damo da rahamarka. Ka sada mu da rahamarka da ka tanada wa salihan bayi. Ka ji ƙan iyayenmu da ma kakanninmu, ka ji ƙan musulmai ‘yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin babanmu Annabi Adamu har kawo yau. In tamu ta zo, Ubangiji ka sa mu cika da kyau da imani. Amin. Haisham Usman uwa ɗaya uba ɗaya suke, kuma su ne manya a cikin familin AA Maƙarfi. AA Maƙarfi Zone sunan ya samo asali ne tun daga iyaye da kakanni. Asalinsu 'yan Zaria ne, garin Maƙarfi. Ahmad Abnur AA Maƙarfi sunan kakansu na kusan biyar ne wanda suka gaji mulkin sarauta dukiya a wajen shi ta silar dogon Gudunmawar da ya ba wa Afirka da ma duniya. Maƙarfi kuma sunan asalinsu ne. Tun suna ƙanana kowa ya yanke shawarar abin da zai zama, yayin da Haisham ya zaɓi politics wato siyasa, a yayin da shi kuma Usman ya karkata da ra'ayin masarauta. Sarautar gidansu ba wata babba ba ce, ta samo asali ne garin da suke. AA Maƙarfi shi ne ya fara gina gida na alfarma mai kama da na masarauta a wajen da yake a lokacin kamar daji. Wannan dalilin yasa ake kiran gidan da gidan sarauta, kuma duk wanda ya gaji gidan yana mai gyara daidai da na zamanin da yake ciki. Kuma tuni sarautar ta bi gidan don yankin gaba ɗaya suna girmama gidan da kuma da masu gidan, don ko ba komai su suka fara raya yankin. Kasancewar su masu gadon arziki ya sa sarautar ta sami muhalli a gare su. Sarautar gidan ta ƙara bunƙasa da silar Usman AA Maƙarfi, don kuwa yadda ya nuna jajircewa da son sarautar, ya yi amfani da kuɗi da muƙaman iko, ya zama kamar siyar sarautar ya yi, ta yadda sarautar gidan sai da aka sa ta a jerin masarautu na duniya. Kuma hakan ya sa karɓuwa ne sakamakon yadda ya zuba kuɗi a gidan, ya yi mai gyara daidai da na zamani da muke ciki, wanda ya ja hankalin Turawa da manya ƙasashen duniya, ta yadda gidan ya zama wajen yawon buɗe ido a gare su a duk sanda suka shigo ƙasarmu. Kasancewar dukiya ba matakin da ba ta kai mutum, Haisam AA Maƙarfi kuwa tun yana ƙarami yake riƙe matakan siyasa, don kuwa da rufin shi yake son siyasa, kuma babu wacce ta ƙara cusa mishi ra'ayin siyasa irin matarsa Queen Almas da suka haɗu a yawon buɗe idon da ya je ƙasashen yankin Larabawa masu ji da kuɗi, matsayi gami da mulki. Rahama ita ce matar Haisham ta fari wacce suka yi aure tun yana ɗan shekara 23, ita kuma tana da shekara 14. Auren saurayi da budurwa kenan. Bayan aurensu da shekara 2 suka haɗu da Queen Almas, wacce ganin kuɗin da yake da shi danginta tuni suka sallama masa aurenta. Sai dai hakan bai yiwu ba sakamakon auren da ya kasance yana da shi. Don fir suka ce ba su san wani abu kishiya ba, sai dai idan da gaske yana son Queen Almas ya rabu da matar shi. Kasancewar Aisha lissafin shi wani iri ne ya sa ya amince zai rabu da matar tashi, don yana da buɗaɗɗen ra'ayi kuma duk abin da ya yi mishi shi yake yi a rayuwar shi. Sai dai kasancewar mahaifinsu yana raye a lokacin tuni ya hana shi aikata hakan. Ya yi tur tare da Allah wadai da hakan, don a cewar shi hakan tamkar butulci ne, kuma hakan ba komai zai jawo wa zone ɗin AA Maƙarfi ba face abin kunya. Duk yacce Haisam ya zo bijirewa, don kar ku manta ya kasance mai matuƙar kafiya da tsatstsauran ra'ayin gaske, sai dai duk inda ya kai ga buɗaɗɗiyar ɗabi'ar mahaifin nashi ya fi shi. A wannan mahaifin shi ya ƙara cin nasara a kan shi. Bayan shekara 2 da hakan mahaifin nasu ya rasu sosai AA Maƙarfi family suka jijjiga, don kuwa sun ji mutuwar mahaifin nasu. Daman shi kaɗai ya rage musu don mahaifiyarsu tun suna ƙanana ta rasu. Tunda mahaifinsa ya rasu bayan ya dawo hayyacinsa, ra'ayin shi na son auren Queen Almas ya dawo, nan ma ya yi yunƙurin rabuwa da Rahama, sai dai tuni Usman ya kane-kane gami da lamarin, ya ce sam bai yarda da hakan ba. Duk da Usman shi ne ƙarami kuma Haisam ya fi shi zafi, sai dai kasancewarsu 'yan uwa da yadda suka taso a tare ya sa suna iya sarrafa juna, don kuwa kowa ya san lagon ɗan uwan shi, abin da Turawa ke cewa da traffic flow. Nan ya tabbatar mai da cewa idan ya saki uwar gidan shi don ya auro wata a ƙasar Larabawa, hakan zai zama tawaya kuma abin kunya da zai taɓa siyasar shi ta nan gaba har ma ya hana shi cin nasara a gaban. Da haka a wannan karon ma Usman AA Maƙarfi ya yi nasara a kan shi. Bayan shekara ɗaya hankalin Haisam game da auren Queen Almas ya ƙara tashi, don tuni ya ji wani mai mugun kuɗi.
Balarabe na neman aurenta. A wannan karon bai faɗawa kowa ba, ya saki Rahama tare da umartarta ta tafi saurin bar masa gida. Ita kuma ko da ta bar gidan bata je ko ina ba sai daular AA Maƙarfi, dan Allah ya jarabce da mugun son mijinta. Nan ta yi wa ƙanin nashi bayanin duk abin da ya faru, take da shaida mata tana ɗauke da ƙaramin ciki. Ta kasa sanar da Haisam ne don tsoron kar hakan ya ja ya sake ta, don ta lura tun da suka haɗu da Almas ta daina burge shi, ya zamana kullum a son ganin gazawarta yake, don ba shi da mafarkin da ya wuce na rabuwa da ita. A taƙaice dai an yi gurmi inda Usman da iyayen Rahama suka tursasa dole Haisam ya maida ta ɗakinta, ko don albarkacin cikin da ke jikinta. Nan ya ce ya maida ta kuma ta zauna a masarautar har ta haihu, kasancewar tana son mijinta, ita a hakan ma farin ciki ta yi. Yayin da shi kuma ya je ya yi ɓari da naira lokacin tana daraja kamar dola ba irin yanzu ba. Ya auro Queen Almas, sarakan kyau da ƙawa wacce tsakanin Larabawan ma ƙarshe ce, don ta sha karɓar kofin gasar kyau gaba ɗaya ƙawar ta masu za mu dakata anan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.